Akwai zancen da zan baka tsakanin kai da mai son ka. Idan ka ce kana son ta, ka je ka gaya wa babanta don ku bar tsayuwa akan hanya, hakan ga ka rena babanta.
Soyayya babu mai ƙinta, ƙiyayya babu mai santa, soyayya ba a ƙaryarta, soyayya ba ta baƙunta. Mai so na fa ki san na so ki, ki dinga nuna ƙaunata.
Ki zo ki mu je mugun kogi, ƙasan bishiya mu ɗan huta, mu kamo tsuntsuwar ƙauna, mu kai ta gida ta ɗan huta, ta ɗau mu ta kai mu can nesa, gurin da na shuka ƙaunata.
Masoya na, ku sauraran, zan da aboki mai sona. Suleiman ne masoyina da na zo ma ya bakunta, ya ce min zo mu ɗan zauna, aboki ka daina bakunta.
Bismillahi rabbana mai bani, Allah na kusan maji roƙo ne, shi ko annabin mu mai ceto ne, alayensa na sako su ne, da sahabbansa masu biyayya ne, Allah kai kamin sani na gode. Ƙaro min daɗi ina roƙo ne, domin anna'imu sunana ne, ba na waiwaye dukan kun gane, zan yi kira gurin masoyana ne.
Ki ce gashi ka taho a gane ka domin anna'imu sanin kowa ne. Mata zan yi gargaɗi a gare ku in na gama gurin maza zan koma. Mata ku san rabbuna ya so ku mu je mu nemo mu baku. Ci sutura ruwa mu gyara gidanku. In akai kuɗi gurinmu mu baku, sannan haƙuri mu yo da zamanku.
Mata don ku san muna ƙaunar ku, sai mu yi sammako mu je mu nemo muku, amma baya hana ku yau ku ɓace mu. To don Allah mata ku gyara halayenku. Kuma mu ma maza mu ɗauko himma don kar mu bar matan namu su ta hammar yunwa.
In dai lokacinka ya yi ka koma, kai mata cefane ta ɗauro himma, ta yi girki ka je gurin al'umma, yara masu ci su bar yinka. Waƙa to gurin mu ai zance ne, yin su muke saboda ɗebe tunani. Mai ji in ya ji kamar shi yayi ne, ya manta mu yin yana gurin.